على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun dawo daga hutu da muka tafi, muna bayani akan cewa duk abin da za ka yi, ka yi da hujja, ka yi da ilimi, because jahili wanda yake ibada yana batarwa fiye da yadda yake shiryawa. Yana batarwa fiye da yadda yake shiryawa saboda yanayin abubuwa ba tare da sani ba. Na haka ne a matsayinka na bawan Allah mai sanya ibada, ya kamata ka yi abu da ilimi, ka yi shi da basira, ka yi shi da dalili akan duk abin da za ka yi. Wannan kenan. Sifa ta uku, dole saurayi mai son ci gaba ya sifantu da cewa mutum ne mai himma, iya da firmness, wato yana da himmar da in ya tsaya kan abu baya kaucewa, baya tsoro, baya gargada. Allah ta'ala ya ce alladhina yuballighuna risalati rabbih risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Wanda suke isar da saƙon Allah ba sa tsoron kowa illa face Allah din. A nan abin da ake nufi, yayin da ka san wani abu kana kira zuwa ga Allah ko kana bayanin abin da ka san da dalili kake yi, to idan ka faɗi kalma ɗaya yau, kana samu ka canza gobe. In ka faɗa gobe, kana samu ka canja jibi. Tunda dama kana gina abinka akan hujja da dalili ne. Ita kuma hujja da dalili ba sa tsufa, hujja da dalili ba sa expire, hujja da dalili ba sa lalacewa. Don haka ne babu dalili. Don haka ba a so mutum ya abu da gaggawa, ba dalili, babu rawiya, babu saurara, babu tsahirtawa. Duk abin da za ka yi, ka yi shi da tunani, ka yi shi da rawiya, ka yi shi da firmness, ya zama cewa yes, abin da nake ina yi da hujja, ina da dalili, ba haka haka ba ne. Ita hujja, shi daɗin yin abu da hujja, mutum baya samun matsala a rayuwarsa gabaki ɗaya. Kuma duk abin da ka yi shi da hujja da dalili, ko a gaban waye za ka iya bai da wannan maganar, domin hujjar nan ba magana ka bace, hujjar nan maganar Allah ce, maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma annabi ya gaya mana idan ke kaddamar da hujja, ya ce me? Ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kuma annabi ya gaya mana, Allah ya gaya mana wancan guri, wannan kuma annabi ya gaya mana ce iyyaka wa yu'tadhar min. Duk abin da zaka zo kana bada haƙuri da Allah ya haƙuri, kar ka yi shi. Wato ma'ana kar ka ɗauko ma'anonin abu duk ka hau doron su, ba haka Allah yake nufi kuma manzansa ba, ka watsa mutane, sai daga ba kuma in an same ka ce ya kai, sai kuma ka nemi ka canja. A'a, tun farko ka nemi yadda malamai suka yi bayani. Because idan ka nemi malamai da suka yi bayani, ba yadda za ka taɓe akan bayanin da kake. Allah ta'ala ya samu dace. Abu na huɗu, idan kana aiki kar a ga yau ka yi 10, gobe da ke za ka yi 2. Haka ne Allah maɗauki sarki, annabin Allah maɗauki sarki ke gaya mana cewa kowa ya ibada gwargwadon ikonsa, Allah ba zai gajiya karɓar ibada kuma sai ku kun gajiya. Don haka ne kar ka ɗauki abu a cikin ibada wanda zai tsananta maka, wanda ba za ka iya cigaba. Allah yana son ahabbul a'mali ila Allah ma dawama alaiha sahibuha. Abinda Allah ya fi so daga cikin ayyuka shine wanda mai yin su ike dawwamuwa yana yi kullum. Kullum za ka yi raka'a 2 misali da dare, to kar wata ka ce za ka yi 10 kuma yadda ba za ka iya jibi da gata ba, ka yi biyun ya fi ka zo ka yi 10 a rana ɗaya kuma za ka ƙara yi ba sai bayan watanni.
Ko kuma idan Ramadan ya zo ba za ka kare ba sai wani Ramadan. A'a, ana so ka yi, ana so, Allah na son daimuma, Allah na son ci gaba, Allah na son continuity, Allah na son abin ya zama yana ci gaba, yana ci gaba, yana ci gaba. Allah baya son ka fara ka bari. Allah ya ce wa qul i'malu, da haka ne kai aikin ka ya zama amalun da'ub, aiki ne wanda yake wato yana ci gaba, yana zama baya samun tasgaro. Allah ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturaduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ku yi aiki, ku yi aiki. Idan kuka aikin nan, Allah ta'ala zai gani, sannan manzon Allah zai gani, sannan mu'minai ma da suke kewaye da ku za su gani. A ƙarshe fa Allah ce za a bai da ku zuwa ga alimin ghaibi wa shahada, masanin ɓoyayyen abu da kuma bayyanannensa, shine wa shine Allah maɗaukakin sarki. Na haka ne za a ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikata, bi ma'ana za a ba wa kowa ladansa gwargwadon aikinsa. Haka yan uwa musulmi, ya ku samari, ku yi himma. Da haka ne wani malami mai hikima yake cewa, ya bayanin yadda samarin musulunci suke, ice shababun zallalu subulal ma'ali wa ma arafu siwa al-islam dina ta'ahadahum fa anbatahum nabatan kariman طاب في الدنيا غصونه فإن جن المساء فلا تراهم من الإشفاق إلا ساجدين ولم يتبجحوا في كل أمر ولم يتدخلوا في كل أمر خطير كي يقال مثقفون ولم يتبجحوا بقشور علم ولم يتقلبوا في ملحدين كذلك أخرج الإسلام قومي شبابا مخلصا حرا أمينا. Yace samari ne wanda yake duk abun wahala sun sauƙaƙa shi, kuma ba san wani abu face addinin musulunci. Addinin musulunci shine addinin su. Allah ya mala yake cewa idan dare yayi, dare yana yi har zuwa wani lokaci zaka samu suna masu ibada. Yace samari ne wanda yake masu ƙoƙari, wanda yake masu himma, ba sa kukkutsawa cikin komai na a ce wai wayayyu ne su. A'a, in ka gaishe a cikin abu ya tabbata abu ne mai kyau wanda zai ciyar da al'ummarsa gaba, wanda zai amfane shi, wanda zai kare shi. Na haka ne nasiha ko kuma sifa ta biyar shi ne mutum ya zama zai iya wato sacrifice. Za ka yi sacrifice da abin da ke wajenka. Idan kana naira 10,000 ko naira 10,000 ko a menene wannan sefa miliyan 1 ko miliyan 2, sai wani ɗan uwanka ya shiga cikin buƙata, zai iya rabuwa, zai iya ɗiban wani abu daga cikin wannan kuɗi ya bayar. Wani shine sacrifice da ake nufi. Bi ma'ana za ka iya haƙuri da wani abu daga cikin jin daɗinka domin wani ɗan uwanka ya samu ya ci gaba, shi ma ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali kamar yadda kai ma kake ciki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayanku imaninsa ba zai cika ba, imaninsa ba zai zama complete ba, imaninsa ba zai zama shamil ba, illa sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Ya ɗan uwa, ya kai saurayi, so nawa yan uwa suka buƙaci taimako a wajenka ka ba su, ba tare ka tana a to ni ma ina buƙata ai. Mutumin da zai iya fatin, zai iya rabuwa da wani abunsa ya ba ɗan uwansa, to wani ya yi imani da cewa Allah ne ya bashi kuma zai kuma bashi wani. Da haka ne kar ka yadda wato ya zama a kana neman aljanna Allah da ainihin wato rashin miƙa abin da ranka yake so. Annabi ya ce, Allah ya ce am hasibtum an tadkhulu jannata, shin Kun zaci za ku shiga aljanna ne? Wala mai ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Kafin abubuwan da suka samu wanda suka zo kafin ku suka same su same ku. Me ya faru da su? Masahur ba'sa'u, sun shiga rayuwa ta kunci, rayuwar kunci, karewa tattalin arziki, rashin zaman lafiya, tashin hankali, matsaloli daban-daban, wadarra, curuta iri-iri. Wannan ciwo ya zo, wancan ya zo, wannan ya zo, wancan ya zo. Ya ce wa zulzulu, aka girgiza su girgiza, har manzon cikin sai ce yaushe taimakon Allah zai zo? Allah ya ce ka ce taimako na kusa iki, amma taimakon Allah ya da sharuɗa. Allah ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan kuka himmar taimakon addinin Allah to zai taimake ku, zai tabbatar da dugadugan ku kuma akan daidai. Damuwa, rashin kuɗi, rashin lafiya, kar su girgiza ka ka manta da Allah. Wannan duniyar ba wata abu bace wallahi. Ya zo cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa da wannan duniyar nan a wajen Allah ta kai kamar fiffiken sauro ɗaya, da ba zai ba wanda bai imani da shi makwarwar ruwa ɗaya ba. Da haka ne ya zama dole, ya zama wajibi kai wa kanka tarbiyya, kai wa kanka jan hankali, ka kwatanta wa kanka cewa yes, abin nan duniya faruwa, ni ma da bana nan, wata zai zama gashi wannan, wata zama bana nan. Abin da ka samu yau in ya tafi, Allah ta'ala zai iya awwaza maka wani in kai haƙuri. Da haka ne Allah ta'ala yana son ya zama cewa mutum yana da haƙuri, iya da juriya, iya da ainihin wato sanin ya kamata. Da ƙare wannan sifofi na saurayin da yake so zama mutum cikakke, darasin namu ma ya zo ƙarshe. Allah shi ne abin roƙo. Allah ya ba mu jajircewa da jurewa wahalhalu da kuma taimakon addininmu da kuma riƙe identity mu ba tare da mun bari ya rushe ba. Allah ke cewa Ubangiji Allah ya saka na yi amfani da abin da nake faɗa kafin masu ko masu sauraro su yi amfani da shi. Allah kuma ya haɗa mu baki ɗaya mu wajen rahama tasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا، حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع.